Khatam al-Anbiya, that is a command headquarter na ƙasan Iran, sun sanar cewa "We brings our enemy to their knees and they have no option than to accept defeat." Ya ce mun ba wa abokanan gabanmu kunya, kuma ba su da wani option, dole su accepting cewa sun yi losing yaƙi. Ya ce the great people of Iran, mutanen ƙasan Iran da kuma armed forces, sojojin ƙasan Revolutionary Guard of Iran, sun jajirce, sun nuna resilience da jajircewa wurin ba wa abokanan gaba kunya. Suka ce lalle sun yi ƙoƙari wurin ba da goyon baya wa shugabansu Mojtaba Khamenei wurin ƙoƙarin ba wa abokanan gaba kunya. Wato bari in yi bayanin wannan abun. Ana samun nasara ne wurin jajircewa, sannan kuma da kuma ana samun zaman lafiya ne wurin yaƙi. Idan misali lokacin da Amerika suka zo yaƙan ƙasan Iran, inda Iran sun ce suna son peace ne, suna son zaman lafiya ne. Da zaran ka kira peace wa ƙasan Amerika, to ka yi losing ɗin yaƙi, sai sun tabbatar cewa sun gama da kai, sun rusa ka. Da sai sun gama da ƙasan Iran, sun rusa wannan regime ɗin. Amma Iran da suka zo suka ce, me Iran suka gaya musu? Suka ce, "We have been waiting for this moment for over 2 decades. We have been training for over 2 decades and we have one message for American soldiers: come closer." Suka ce suna training ɗin wannan ranan, shekara 20 suke training ɗin wannan ranan. Kuma suna da saƙo ne ƙwaya ɗaya wa sojojin ƙasar Amerika, shine su zo kusa. Ba su nuna tsoro ba, ba su nuna gazawa ba, ba su nuna cewa suna neman zaman lafiya ba. Sun ce tunda kuna neman faɗa, ku zo a gwabza faɗa. Kuma da aka gwabza faɗa, me ƙasan Amerika suka je nema? Ƙasan Amerika sun je, na farko shine regime collapse, su rusa wannan regime na Islamic Republic Guard Corps of Iran. Na biyu fa, na biyu su ɗauke uranium enriched 440 kilogram ɗinsu, because main goals nasu shine kar ƙasan Iran ta mallaki makamin nukiliya. Bayan sun collapsing ɗin regime ɗin, su rusa regime ɗin, sai su ɗibe uranium nasu kamar yadda suka yi wa Venezuela. You understand? Na uku kuma sai su mallaki mai ɗinsu, that is fetur nasu da gas nasu, sai su mallake shi. Sai kuma su ɗora wanda suke so a ƙasan Iran kamar yadda suka yi wa Venezuela. Venezuela suna da uranium kuma suna so su mallaki makamin nukiliya a asirce, a ɓoye. So lokacin da suka zo za su yaƙi ƙasan Iran, akwai ƙasan Venezuela, akwai tactics da ƙasan Amerika suke amfani da shi. Shine za su yi ƙoƙarin bribing ɗin sojojinku, manya-manyan top militaries nasu, kamar yadda suka yi da mai bin shugaban ƙasan Maduro, mai bin shi a baya, da kuma chief of army staff. Sun yi bribing nasu. Sun musu alƙawarin kuɗi mai yawa. Suka ce kuma in dai suka ba da haɗin kai za su ba su wannan kuɗin. Kuma ba su ba su kuɗin a lokacin ba, sun ba da haɗin kai, an je an arresting ɗin shugaban ƙasansu, an tafi da shi America, an ɗaura musu shugaban da America suke so wanda is answerable to America. Sannan mai ɗinsu ya koma mallakin ƙasan America, an ɗauke uranium ɗinsu an kai ƙasansu. Su wanda aka musu alƙawarin kuɗin an yaudare su, ba ba su wannan kuɗin ba, sun ci amanan ƙasansu kuma an ba su kunya. Kun gani? Kuma ba su nuna inda sa sun jajirce za su yaƙi da Amerika, to da yanzu Amerika ma bata mallaki ƙasansu ba. So abin da Iran suka yi shine resilience, jajircewa da rashin tsoro. You understand? The only thing da za ka yi defeating opponent ɗinka shine idan baka nuna tsoro ba, ka nuna cewa za ka yi fighting ɗin shi, to zai nemi zaman lafiya. Abin da Amerika suka nema a yaƙi ba su samu ba, yanzu kuma Iran sun sami abin da suke so cikin sauƙi. Na farko, an yadda za a ba su asset, dukiyan ƙasan Iran almost 300 billion. Qatar za ta ba da dukiya, United Arab Emirates za ta ba da. Just kawai a buɗe Strait of Hormuz. Ba a yi maganar uranium enrich nuclear program nasu, har yanzu Iran ba su yadda an tattauna shi ba. Kuma ba za a tattauna shi ba, ina tabbatar muku ba za a tattauna ba. Kamar yadda ƙasashe guda huɗu, Italy, United Kingdom, France da Germany, suka nemi cewa idan ƙasan Iran sun yadda sun daina commitment na nuclear program, so sun yadda za su cire takunkumin da suke na siyan mai ɗinsu, za su cire takunkumi kuma za su yi hulɗa da su na kasuwanci. Iran ba za ta yadda ba. Iran babban goals nata and objectives nata, manufanta shine Abin da take so ta cimma a rayuwanta, babban jimawa jimammen abin da take so ta cimma a rayuwanta shine ta mallaki makamin nukiliya. Shine zai bata guarantee na independent, ba za a kai mata hari ba. Allah sa mu dace.